A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Yawwa, shikenan ma ga ta nan.
Wayannan kuma su waye?
Maras mutunci kawai wacce bata san arziki ba.
Ke kika kira su?
A'a wallahi Umma, ba ni ba ne.
To har sai an kira mu? Mu yanzu so lalacewa sai ma an kira mu za mu zo wajen ƴar mu? Ai ba sai an kira mu ba. Kuma duk baƙin cikinki, wallahi duk baƙin cikinki, duk hasadarki, kin ga arziki ya tunkaro danginmu ana nema a tsinke mana shi ko? To ba wanda ya isa. Ke bari in gaya miki, kin ga wannan zuwan da muka yi, zuwa muka yi gobe da sassafe ki har haɗa kayanki za mu koma Kano. In ma kin ki, na rantse da Allah za mu ci ki mu tafi da ke Kano.
Wallahi yau ba zan tafi ba sai da Maryam.
Baki isa ba, kin yi kaɗan. In ma baƙin ciki ne kike mana da hasada, sai dai ki mutu. Aure tsakanin Maryam da Mai Nasara har abada ba wanda ya isa ya balla shi.
Aisha, dama haka kawai kike so ki je ki raba auren masoya biyu ba gaira ba dalili?
To ai ba ku tsaya ku san dalilin ba, ko kun zo kun hauni da faɗa ne ai kawai. Ke da kika kira su baki gaya musu dalilin da yasa nake son ku rabu ba ne?
Umma, wallahi ba ni na kira su ba.
Ko ba ke kika kira su ba, wallahi da izinin ki suka zo.
Ni ba wani dalili zan tsaya ina saurarsa. Ko yankan kai aka ce Mai Nasara yana yi, ni na gamsu da shi domin na san za a iya mai shari, musamman a wannan zamanin yanda ake masu kuɗi shari. Kuma idan za a biya irin wannan sharshe-sharshen, aure nawa ne zai rabu?
Ai ga irin ta nan, baka san komai akan abin da ke faruwa a tsakaninsu ba.
Ko ma menene ki ɗauka ma dan ya ƙara aure ne. Alhaji Mai Nasara yana da dama, yana da ‘yanci, Allah ya yassare masa ya bashi dama ya yi mace huɗu. Kuma akwai hikima a cikin haka, duk wacce ta ɓata masa rai ya sallame ta, ya ciki gurbi da wannan, ya cicciɓo wannan, ya kori wannan, ba wani abu ba ne ba.
Kawu, dan Allah ya isa haka, ka je masauki ka huta tukunna.
Ba hutu ne ya kawo ni ba, ba kuma zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne in tafi da uwarki. In ta ki tafiya in cicciɓe ta. Allah gobe sai Kano, wannan matar, wannan ke da zama a Abuja sai dai in bana numfashi, kuma na tabbatar da zaman aurenki da Mai Nasara.
Wallahi sai na tafi da ita.
Ina za ki tafi?
Kaga a'a.
Eh.
Ka bari ni zan je in same ta mu tattauna. Ka je ka nemi wuri ka zauna ko ka je masallaci kai sallah ka zauna.
Abin da yake faruwa yaya, kai ba lallaba ta zaki ba, ni ba lallaba ne ya kani ba. Da zafi na nazo.
Wai kai me yasa ne kake yin abu irin haka? Kaga ba maganar lallaba ta nake yi ba.
Ha?
Ka natsu mana ga.
Ina ke?
Kaga na ce maka ka dawo ka zo ka haba.
Kana ina? Please come back, please. Dama na san zuwa mutanen nan babu abin da zai rage face ya sake tayar da wuta. Ka zo mu nemi wata hanya tun kafin a samu matsala.
A gaskiya ban yi tunanin da wannan approach ɗin za su zo ba.
ISIS, wannan mutanen ba su da approach ko kaɗan, in fact ba su da manners. Interest ɗinsu kawai suke duba a wannan abu.
Ina za ki je kuma?
Ya kamata in koma, wallahi ba za su kashe min uwa ba.
Ai yanzu fita ki je ki same su shine zai haifar da wani abin. Ki bari idan ya shigo sai mu san yadda za mu bi abin a tsanake. Shi kuma kawu ma san yadda za mu yi mu hana shi zuwa gurin.
Yanzu nan haka za ta zauna ba za ta aihu ba? Sannan ita ce mai wuce mishi gaba ya ƙara aure?
Kin dai ji abin da ke faruwa a gidan nan, yaya.
Ha? Ya haka zaune ba ku shi ba ne ba? Haɗa kayan mana. Haɗa haɗa haɗa.
Kawu ɗan Juma, wannan ba kayana ba ne.
Kaga, don Allah ɗan Juma ka saurare ta. Aisha fa tana da uzurinta kuma dalilinta mai ƙarfi ne.
Haba. Haba. Ai shi yasa tun da naje ɗauko ki na ji gabana yana faɗuwa. Wallahi da na tabbatar da cewa in na zo da ke za ki goya mata baya. Wallahi da ba mu to da ke ba.
Kaga Maryam fa da ita da mijinta suka haɗa baki suka ce ba za su haihu ba.
Akan me ake maganar ba za a haihu ba?
Sannan kuma ita da kanta Maryam ta ce ya je ya ƙara aure saboda da shi da amaryarsu su aihu, ita kuma ta zauna kamar 'yan renansu. Kuma kai ba za ka gane ba saboda ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, ɗan Juma.
To wai menene dalilin da yasa ba za a haihu ba shine nake son in sani.
To daga dai bincike ne irin na likitoci, wai saboda su dukansu AS ne za ta iya haihuwan sikila. Kuma wanda ba dalili ba ne saboda in Allah ya riga ya ba su ma suna iya haihuwan 'ya'yan ba mai sikilan. Kuma sannan ma in fita ga dama tana iya barin Alhaji ta je ta auri wani.
Ke? Ke? Saurara.
Ha?
An zo inda ba na son a zo.
Ni kake nuna ɗan yatsa ɗan Juma?
Wallahi na nuna ki, na nuna ki. Tunda dai har ke harshen ki ya ma iya faɗar aure ya rabu tsakanin Mai Nasara da Maryam. To ko menene sai in yi akan wannan abun.
Iye?
Ina ruwanku da irin wannan abubuwa? To aure ba wanda ya isa ya raba shi. Muna nan sadaki ya ɗauka ya bayar, ba shi ita aka yi, kuma matarsa ce halak malak.
Saboda kai kana son ka ci gaba da amfana da shi?
Yi mana, sai me? Je ki ma hakan ne dan in amfana ne. Haram ne? Ko kama ni aka yi da motar da kwangiya? Menene matsala dan na amfana da arzikin sarkina? Kuma ko da na amfana, ai ina amfanarwa. Ina amfanarwa. Bari in gaya miki. Ina ja miki kunne. Ina ja miki kunne. Wallahi, ki zare hannunki daga kan yaran nan. Domin dai ba haka kawai ya ɗauko ta ba. Sai da ya ɗau sadaki ya bayar, kuma aka amince aka bashi amanata. Ina ruwanki da shiga sabgogin ma'aurata? Idan sun ga dama kowace irin rayuwa ce su yi, ko dai su haihu ruwansu, ko kar su haihu ruwansu. In ma ba su haihu ba, tunda mu Allah ya sa mu ne zuri'arsa, mu ne danginsa, menene abin tashin hankali a ciki? Kar a ƙara ambatar balla wannan auren.
Labari na kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Labari wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba.
Malam Idi, koma wajen aikinka.
Ka zo ka fitar da kawu daga ɗakin Umma, yana nan ya tayar masa da hankali.
Ga tamkar ba a duba ba, ko da kai ɗan wane ne.
Wannan ai ba daidai ba ne ba. Mugunta ce da bakin ciki. Ban sauke je na sauke farali ba. Umaran nan ban samu na je ta ba. Auren nan na hawa hawa da ake yi ban yi ta uku ba, ban yi ta huɗu ba. Barantana a ce sun zama tarihi na tafi kan wani abu. Ba wani abu dan sabon gidan nan da nake mafarki na yi shi da ɗan game man bene, ina can sama iska na bulbula ni, duk ban samu wannan ba. Shine za a zo a yi min wannan bakin cikin, a nemi a ce za a raba aure kawai saboda neman biyan buƙatar ku. To ba wanda ya isa, ba wanda ya isa akan wannan abun, ko menene sai in yi. Wai au gajere, yaya?
An juma. Ya mai nasara ya dawo yana kiranka.
Au, har ya dawo?
Eh.
Goban nan za ta koma, ga nan zuwa. Eh, mu je.
Ɗan Juma. Mahaifin Maryam bai riƙe ka da mugunta ba ko son rai. Kar kai ƙoƙarin cutar mishi da zuri'a saboda irin son rai irin naka.
Ai ban san lokacin da kika zama malama ba. To bari in gaya miki, raba Maryam da mai nasara shine babban cutar da yayana, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, mutumin da ya farar haihuwa wacce ga ta nan muna ɗanɗana arzikinta. Tunda ta faɗa haka, zan samu Maryam, zan ji ra'ayinta, abin da ta ce tana so sai a ga yadda za a yi. Kuma wallahi a kiyaye ni, wallahi, wallahi a kiyayen.
Ni dai wallahi duk son kuɗi na ba zan bari Maryam ta cutu ba. Domin ni wannan abin da yake yi ya dinga balaƙoƙuwa kawai saboda san abin duniya, ka manta da amana, ka manta da zumunci. Anya, wani irin abu ne, wani irin zamani ne wannan. Allah ya shiri ɗan Juma.
Ai alhamdulillah, alhajin Allah, ku kwantar da hankalinku. Aurenka da Maryam ba wanda ya isa ya lalata shi. Aure tabbatacce ne, kuma kana da ‘yanci duk irin rayuwar da kake so ka yi da matarka a zamantakewa aure kai. Wala ko dai ku rayu kuna haihuwa ko kuma ku rayu ba tare da kun haihu ba. To ya haihuwan ma dole ce tunda Allah ya sa kana da mu.
Kawu, a wani hali ka bar Umma a yanzu?
Tana nan lafiya, amma fa ba lau ba, domin na gaya mata ta tattara duk kayanta da ta san nata ne, domin gobe da sassafe gari na wayewa zan ɗebe ta za mu yi Kano.
Kawu,
Na'am, alhajin Allah.
na ɗauko ka ne fa Domin ka zo ka same ta, ku zauna ku yi magana, ku fahimci juna ta yadda za a samu sasanci akan wannan maganan. Ko da ku zuciya ba ta so, inda za a samu kowa ya samu abin da yake so. Ta yadda za a yi rarrashi, a yi nasiha da haƙuri da ɗaukar ƙaddara.
Alhajin Allah, ai da ka san haka ne, ai da sai ka ɗebo malamai, su ne masu yin nasiha. To amma dai ka sani, duk malamin da ka ɗauko ba zai iya fidda Aisha daga gidan nan ba. Ita ba fa yaran da take ji in ba irin wanda nake mata ba. Wannan salon da na ɗauko shine yaren da take ji, kuma da shi za a hukunta ta. Akan a ce an raba wannan auren naku, wallahi komai zan iya yi. Ba fa haka kawai ka ɗauko ta ba, sai da ka taya aka amince ma, ka biya abun ma da ɗan adam baya zaton za ka bayar. Saboda haka halak ɗinka ce, ba wani mutum da zai zo a cikin danginmu ya ma wasa da wannan auren. Ina raye in bari, ina ƙaunar ka. Alƙur'an. Amma inda dai ka gani.
Kawu, ka san me za a yi? Ina ga kawai ka je ka kwanta, zuwa da safe dai kafin nan mu ga me ya kamata a yi.
To ai duk abin da ka ce a yi, yallaɓai, shi za a yi. Ai ba za a yi ja in ja da kai ba. Zan je in kwanta, amma ba zan iya bacci ba. Zan yi tanadi dan abin da Aisha za ta ji gobe ya fi wanda ta ji yau. Kai gajere, tashi mu tafi.
Ni ba zan bi ka ba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo Don morewa garaɓasar Umar Bojo Data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Na mu dahir kori gida-gida har da restaurant ma. Na mu shago-shago, kasuwanni da kanti-kanti. Kyau da ingancin sa ya sa al'umma suke wawarsa. Ga sauƙi ga kyau, namu ya zama gagar gasa. Ko a kori-kori namu shine yake cin gasa. Na yi girki gashi za na je dan in kaiwa baki. Za su yi yabawa, na sani za su yi morewa. Ko da ba nama babu kifi, ka nemo kori. Dahir kori ne za ki nemo, sarkin girki ne. Duk iya girkin kiki kara shi da dahir kori. Dahir kori ya sa al'umma suna darawa. Mu tattafa wa dahir kori, mu tattafa wa dahir kori. Babu dahir kori. Ni amarya ba zan ma girka abinci ba. Babu dahir kori.
Ni ma din ba zan ma kalla abinci ba.
Babu dahir kori.
Ko ni ma ba zan saurara abinci ba.
Babu dahir kori. Ni ma din ba zan ma sai da abinci ba. Babu dahir kori.
Komai za a banni ba zan ci abinci ba.
Babu dahir kori.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayya.
Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100.
Na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarrabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan?
Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da
shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba. Ranka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki. Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna. Jaka da ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu tafi. A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
To ke za ki mata magana ta bani mukullin?
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Me kika zo yi?
Umma, na zo ne na baki haƙuri akan abin da kawu ya miki.
Ke yanzu kina da hankali Maryam ki ce ba kya son aihuwa? Ko dai kin yi hauka ne?
Gwaggo, ba za ki fahimci abin ba ne.
Kin gana ki. Na ce na zage ki. Ke yanzu ashe a duniyan nan hakke kin ilimin da ni ɗin nan ban san duniya ba sai ke? To bari ki ji. In gaya miki gara ki guje wannan duk ƙarerayin turawan nan na zamani. Lokacin da mu aka yi mana aure duk wannan gwaje-gwajen na banza na ƙarerayin an yi mana ne? Me ya same mu? Aisha, ni yanzu na fahimci dalilinki kuma na tabbatar dalilinki yana da ƙarfi.
Na'am.
Kin ga duk da san abin duniya na yarda da maganar da ke faɗa kin gani? Wannan irin miji da Maryam ta samu ba fa kowace mace ce za ta iya samun shi ba.
Saboda yana da kuɗi?
Ba shakka bayan kuɗi ma akwai sakin kuɗi. Ni dai tun da nake a duniya ban taɓa ganin mai alheri irinsa ba.
Allah sarki. Ai har abada ba wanda zai bi bayana. Shi kenan, tunda kin zaɓa mijinki a kaina. Allah ya ba ku zaman lafiya. Amma dan Allah ina roƙonki, daga yau kar ki sake tako ƙafanki kusa da ni.
A'a.
Na shiga uku na. Umma, ke ce kike faɗi irin wannan magana a kaina?
Tunda kin zaɓi soyayyar miji a kan ta uwa, ki je za ba na so in ce miki za ki gani.
Amma na san dole wata rana sai kin tuna wannan maganin da muke yi a yanzu. Ba yadda za a yi kiraye a gidan miji ba haihuwa, ki tsammanin matar shi da 'ya'yan shi za su girmama ki.
Umma, ki tuna da wasiyar Abba.
Allahu akbar.
Ko shi mahaifinki ba zai taɓa goyon bayan wannan rashin hankalin naki ba. Tunani ne irin na Turawan yamma. Tunani ne wanda suka sallama ma kansu duniya akan lahira. Ke inda ba haihuwa za a kawo ki duniya ne? Zan tafi gobe, zan bar ki da mijinki, amma ina so ke da shi ku ƙyale ni. Kar ku kuskura ku sake zuwa inda nike har abada. In kuma kina takama gidan da nake ciki akwai gadon ki a ciki, to za mu ware miki ɓangaren ki. Ba mu hana ki zuwa ba ki zo, amma ni kan ba za ki ganni ba har abada.
A'a, babban magana, wannan magana kuma haka ta zama?
Umma, don Allah kar ki guje ni, kar ki jefa rayuwata cikin firgici da zulumi da tashin hankali.
Maryam, ki tashi ki fita. Ba na son ganin ki, ba na son jin muryanki. Dan Allah ki fita.
Kin ga Maryam, tashi ki je. Kin ji ko? Zan yi magana da ita. Je ki abin ki, je ki. Tashi. Kin ga Aisha, duk da son kuɗi na, na gamshi da irin duk maganganun da kika faɗa, amma dan Allah ina roƙon ki, ki bar yaran nan kwana biyu mu gani.
Kar ku samu damuwa ya Ramatu. Zan ƙyale su ma har abada.
Alhajin Allah, kada ka damu, da na mai da ita zan dawo mu zauna. Ke kuma abin da nake so da ki, ki bi mijinki sau da ƙafa. Duk umarnin da ya baki, duk abin da ya sa ki, matuƙar ba saɓa wa Ƙur'ani da hadisi yayi ba, to ki tabbata kin masa biyayya.
Kawu, duk wannan ba shine damuwanmu ba yanzu. Babbar damuwanmu shine halin da Umma take ciki. An ce fa tun da ta zo kuka take ta yi.
Kar ka damu, in Allah yadda za ta yi shiru. Kwantar da hankalinka, kai ma ka samu kwanciyar hankali. Haba, in dai Maryam ce a bar ma kayanka, za ka iya ɗauka. Yawwa, yawwa, ah, ba a gama shirya ba ne ba, kin zo kin sa ta a gaba? Wannan dardumar da a sa ta saboda ibada, kin zo kin sa yarinya a gaba. Ni yake cilla ko? Ki kiyaye ni wallahi. Wallahi ki kiyaye ni. Ke baki isa ba wallahi. Yarinya tana zaman aminci, tana zaman mutunci, tana zaman daraja tare da mai gidanta. Amma kin zo kina nema ki datsa tsakaninsu. To wallahi baki isa ba. Muddin ina raye a matsayina na waliyin Maryam, wanda mahaifinta ya ɗau amana ya bani, ba wani ɗan iska da zai zo min da iskanci, ko mun tsufanka, ko mun ƙuruciyarka, wallahi in bari Maryam ta sha wahala.
Kaga ɗan Juma, lokaci fa ya kai da zaka ringa sassauta kalamanka. Kaga dai fa Aisha fa ba ta da wani laifi. Ka gani ko?
An ƙi a sassauta maganganu.
Ha'a.
Akan wannan sassauta maganganu? Akan wannan? To wannan ba wanda ya cancanci zafafan maganganu irinta. Ina gaya miki.
To yanzu dai duk wannan magana da kake ma ta ce ba ita ba Maryam. Sai ya kenan?
To sai me?
Ha?
Sai me? In za ta shekara 1000 in ana yi, in ba ta ganta ba, ba wata matsala. Ke yaya? Ke yaya?
A'a.
Bari in gaya miki, aljannan Maryam tana gidan nan. Idan Maryam tana son shiga aljanna, to aljanna tana gidan nan. In dai za ta riƙa ganin mijinta tana bin shi sau da ƙafa, to babu shakka za ta shiga aljanna. Cikin sauƙi za ta tsallake gada. Shine siratsi ko? Ko ba siratsi ba? Ke yaya, na lura da ki. Na yi Allah wadarai da gayyata ki. Wallahi na yi danasin da na gayyato ki. Har ƙafa ya ƙafa, bawan Allah nan ya je har Kano ya ɗauko ni. Sai da na ɗibi Rinzola Cafe na taho Abuja domin in tabbata auren nan bai tsinke ba. A matsayina na kwamanda in ɗauko ki don ki zama mataimakiyata, amma kin tsaya sai jajja baya kike yi. Allah wadaran wannan gayyata ta ki wallahi yaya, ke yaya wallahi.
Ɗan Juma.
Aisha! Aisha!
Wallahi baka san irin abin da kake zuba min a zuciya ba. Dan Juma, saboda kwaɗayin abin duniya kake gaggaya min irin waɗannan maganganun? Ka san abin da nake ji a cikin zuciya na kamar kana min yayyafin wuta? Wallahi duk abin da ya sa ma Maryam, wallahi ba zan yafe. Wayo Allah ƙirji na. Wayo, gwagwara mata kaina duhu nake gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An zo wurin?
La ilaha illallah Muhammadu.
An zo wurin ko? Ni da aka ce kuɗai ne ni ban faɗi ba.
Dan Juma, ka gani ko? Ka gani ko?
Tashe ta, tashe ta.
Kai dan Juma, ka gani ko?
Tashe ta, tashe ta.
Wayo Allah na Aisha, tashi, tashi.
Cicciko ta.
Aisha.
Cicciko ta.
Da Allah ka rufe mun baki da Allah. Ku taimake mu wallahi tallahi ga Aisha can a ci ba lafiya dan Allah. Ko numfashi ba ta yi.
Gwagwagwa, me yasa
Ko numfashi ba ta yi wallahi, inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Kai, wallahi kamar wasa. Daga magana kawai titi ya rikiza kawai sai gata a ƙasa.
A'a kawu, don girman Allah kai haƙuri ka tafi, mun gode, ka koma Kano kawai.
Da Allah ku kawo, a kawo mota asibiti ya kamata mu je, wannan emergency ne.
Ku ɗauko ta. Mu ɗauko ta? Mu ɗauko ta ko?
Ka gani ta kawai aji.
Sannu Umma.
Umma, Umma, dan Allah ki tashi, wallahi sake duk abin da kike so in yi Umma. Dan Allah kada na zama sanadiyar mutuwa kike kaɗai muke da shi.
Kin gani, ki haƙuri mama na, za ta tashi insha Allah, ba ki ga ta buɗe ido ba ne? Ya haƙuri. Ba abin da zai same ta insha Allah.
Gwaggo, wai baki ga bata magana ba ne?
Ba komai, za ta yi magana wallahi.
Baki ga idan ta aka fuske ba ne?
Ba komai, za ta yi magana, ya haƙuri.
Kawo kai ka kashe mu umma na.
Ke ni bana kashewa bana rayawa. Dan Allah tunda likita ta ce eh a cici kut kut kut.
Rangila, Rangila.
Ya dai Nura?
Gida ba lafiya.
Wani gidan? Kano?
A'a, nan Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kawun ne, ka san fa ni dama na tsane shi. Shine kawai ya je ya birkita ta, ya gaggaya mata maganganu kawai yif ta faɗi. Yanzu da ciyaman da anti Maryam da anti doctor kowa ma yana can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ajiye wannan ruzulin, ajiye mu je mu je mu je asibiti.
Amma Nura, idan fa wannan baiwar Allah ta mutu, wallahi mu ma rayuwar mu sai ta canza.
To ya za mu yi?
Kina jin zafi a wannan ɗan yatsan naki? Okay. Wannan babban yatsan fa yana miki zafi?
Stroke.
Yeah. But it's mild.
Inna lillahi, subhanallah.
Tashin hankali. Gaskiya shi ma ciyaman ya kamata a gwada hawan jininsa.
Gaskiya Lawan, kamar ka shiga raina wallahi. Saboda wallahi in ba haka ba, daga shi har ita hajiyar dukan za su samu matsala.
Ni fa wannan mutumin na yi da na sanin ba da shawari ya zo garin nan. Ban taɓa tunanin kiɗima tasa wallahi ta kai haka ba.
To ya za a yi kuskure dai an riga an yi. Kawai mu taya su da addu'a.
Wai shi ina ciyaman ɗin yake ne?
Yana can ofis ɗin Dr. Asiya. Nura, ni fa zan je na samu wannan mutumin ya tattara kawai ya koma Kano.
Kai Awwal, ka raba kanka. Wallahi wannan mutumin baka san rashin mutuncin shi ba. Zai iya tara ma jama'a nan ya duddura maka ashar a gaban kowa, ba abin da ya dame shi. Yawwa, tunda kaga ciyaman ma da kanshi ya ce masa ya koma Kano yaƙi, babu ruwanka, karɓar shi.
Wannan kuke tattauna ne. Munafunci ba kyau. Wuta tana nan tana tanadin munafiki. Ni kamar ni dan Juma za a tsaya ana kuskus a kaina? Da a cikin kunan ku gaya mun wanda yake dan uwanta na jini in ba ni ba. Ni ne babanta. Ni ne mai maganin kukanta, ni ne maɗaurin aurenta, ni ne abin alfaharinta. Billahi lazi mutum duk gajartarsa idan ya ce zai gaya min magana, wallahi sai in zauna akan mutum. Ni za wannan abun inda na san yaƙin haka zai kasance, ai da ban ɗauko shi haka ba. Sai in canza salo, sai in canza taku. Amma dan iskanci yan tasha kawai za a zo a tsaya ana zance ana wani kuskus akan ɗan Juma, to wallahi a kiyaye ni. Na rantse da Allah ba mutunci ne da ni ba. Akan Maryam, akan Maryam Sai in yi duk abin da zan. Ina gaya muku, ni ba don kuɗi na zo wajen Mai Nasara ba, na zo ne domin in yi aikin Allah. Aikin Allah da ma'aiki, na zo ne in yi aiki fi sabilillah. Yawwa, na zo ne in yi aiki. Gajere, na zo ne in yi aiki fi sabilillah. Ga ɗan iskan kuma da zai hana in tsaya in kula da 'yata. Muna yi ne fi sabilillah, fi sabilillah.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
To ke za ki mata magana ta bani mukullin?
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV? To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban.
Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Billnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Billnet Data don ku sami data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Billnet Data App za ku samu data cikin rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up, haka a rabuwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wadda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, baiwar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh, mai daɗin ɗanɗano.
Asiya, ya jikin Umman dai?
Ta mutu ko? Umma ta rasu ko?
A'a Maryam, Umma bata mutu ba, tana cikin hayyacinta. Idan an mata magana tana ji kuma tana mayarwa.
To amma me yasa ba ku zo tare ba? Tana kwance ne ko tana zaune?
Asiya, feel free ki gaya mana wani hali take ciki. Gaya mana ko ma menene.
Umma ta samu mild stroke. Amma bai tsanani ba, za ta iya dawowa normal.
Yanzu dai kina so ki ce mu umma ta ba normal take ba. Like as in ɓangaren jikinta baya aiki.
Dan kwantar da hankalinki. A Asiya, kar ki sake cewa komai.
Akan me zaka ce kar ta ce komai? Bai mahaifiya ta ba ake magana akai.
Maryam, sorry. Calm down.
Yanzu umma ta samu stroke. Ba za ta iya zama ba sai a wheelchair. Babe, saboda ni?
A'a, tsaya, kwantar da hankalinki.
Sis, sis, karki mun haka, ki tashi mana Maryam, Maryam!
Wannan shi ake kira ɗa kwance uwa kwance.
To ai bai dace mu tsaya nan ba, mu je mana, mu je.
Kwat ɗau.
Banguri, banguri, ka gani ko? Banguri, irin wannan abin shi nake faɗa. Shi yasa ka ga na ƙi tafiya. Na tsaya saboda duk abin zai akan idona. Wallahi tallahi akan Maryam. Ni fa Maryam Yanda kai kake jini na da tsoka ta haka Maryam take. Dole in tsaya in kula da sha'aninta akan Maryam, wallahi akan Maryam ta mutu. Ƙara kowa ma ya mutu. Ta ga cewar auren ba zai mutu ba, shi yasa ƙara ta yi abin za ta yi gaba ɗaya.
Dan Allah dan Juma, ka bar irin wannan maganganun, dan Allah dan Annabi ka zo mu tafi. Ya ce ka bar shi da shi da matarsa. A asibiti fa muke. Kai ko ina masifa, wai shi wai cikin asibitin nan kana ta wannan faɗan, mutanen da ba su da lafiyar nan wai su ji da jikinsu ne ko su ji da masifan ka ne? Ya ce ka bar mishi matarsa daga shi sai ita, me ne ka zo mu tafi?
An ƙi a bar masa, an ƙi a bar magana.
To shikenan, duk abin da zaka yi ka yi.
Ya eh
Kai, kai, kawo ɗan Juma.
Me arziki.
Ido na a rufe.
Ha'a.
Na gaya maka ka bar asibitin nan. Me kike nema ne? Me kike so ne? Me kike so? Look, dalla, gogo, da Allah ja hannun shi ku tafi. Ja hannun shi ku tafi da Allah.
A ja hannuna? Haba mai arziki uban talaka. Ni za a kama hannu kamar wani mai koyon tatata? Kar fa kamanta duk dangin Maryam ni ne namiji. Ke wallahi ki koma Kano in muna shaida juna da ki.
To shi wannan masifan naka shine mafita ne?
Ke bari in gaya miki, kar ki manta ni dan Juma gayyato ni aka yi, komanda ne ni a wannan tafiyar.
To da aka gayyato ka yaƙin kenan kake a nan? Ka damu mutane, ka damu mutanen asibiti.
Wallahi ban tauba akan Maryam, na rantse da Allah.
A'a. Shi ya ce ka bar shi da matarsa, kai kuma yanzu kana holo? Haba, me yasa kake yin haka ne eh?
Shikenan. Ni ba zan yi sa'in sa da kai ba. Zan duba girman arzikin da Allah ya ma. Zan koma Kano. Amma a bi man yata a hankali.
Lawan, da Allah a raka shi ku tafi. Make sure ya bar Abuja yau yau ɗin da Allah.
Wannan wani irin bala'i ne?
Ba komai. Wallahi in dai za ka haɗan da dogo ya kai ni Kano, wannan ba wani abu ba ne, amma a haɗan da ɗan dubi gajere. Billahi lazi ba inda zan yi.
Da Allah zo mu tafi.
Wallahi.
Ba gajere ba ko ma waye ma, da Allah ka cika magana.
Dakta, ina ‘yata Maryam? Ki sa ta zo ta kai ni gida. Ko ki ce a kira min Umar da Musa yarana.
Umma, saboda rashin lafiyanki, ita kanta Maryam a kwance take, bata san inda take ba.
Me ya same ta?
Faɗuwa ta yi lokacin da aka gaya mata abin da ya faru da ke.
Dakta, kamar ba zan iya tashi ba. Don Allah ki kai ni in ga ‘yata.
Salamu alaikum.
Maryam, koma ki kwanta. Yi haƙuri, kwanta.
Umma, na ji an ce ɓangaren jikinki ba lafiya. Da gaske ne?
Wallahi ni ma dai haka nake ji, wannan ɓarin baya min yadda nake ji.
Ai in dai da likita da kuma magunguna kina sha masu kyau, to insha Allahu duk jikinki zai dawo normal.
Allah ya yarda, Allah ya yarda. Wallahi Maryam ina son ki. A dalilin son ki ne na shiga wannan halin. Wannan shawara da kuka yanke, za ku cutar da kanku da zuri'anku da al'umma gabaki ɗaya.
Na tuba Umma, ki yafe mini.
Ba komai Maryam, ko a bayan raina za ki hango abin da nake ƙoƙarin nuna miki. Na gode ma Allah tunda Maryam ta samu lafiya har tana iya zama. Alhamdulillah. Maida ni inda kika ɗauko ni.
Na ce ka ajiye mu a gida domin bai kamata mu taho ba sai mun ga halin da yarinyar take ciki tukun.
Ka ga dan Juma, wai me isa kake yin haka ne? Tunda bawan Allah nan ya ce mu koma gida, mu koma gida mana. Haba.
Yaya, yar mu ce fa, ba ta da kowa a duniya in ba mu ba. Sai kuma matar ƙaninki. Yanzu tsakani da Allah ma bar garin nan mu bar yarinya a hannun bare? Bare?
Ai kawu, ina ganin idan ma har za a ce bare, shi Alhajin bai kamata a kira shi da bare a gurinta ba. Domin mijinta ne fa. Kuma ina ganin a yanzu duk duniya babu wanda ya kai shi kusanci da ita.
Ɗan mallam.
Na'am.
Duk duniya kusan yadda nake ji da Maryama ba ne. Ina jin da Maryama a raina yadda ka san hantata. Don haka dole in tsaya in ga yadda abin yake.
Ina, ai kawu, ina ganin Zaman ka ba zai sa ƙurar talafa ba, sai dai ya ƙara tada ƙurar ma. Kawai dai da dai daga nan in kai ku airport, kuma daga nan sai Kano. Akwai miliyan 1 da zan ɗauka in baku, sai ku ɗan yin guzuri ku sha ruwa a hanya. Duk da ma dai ban gaya wa shi alhajin cewa zan baku ba, saboda na san ko da na gaya masa ma ba zai yi faɗa ba.
Miliyan 1. To ai kaga inda shi ne ni na san ba zai kyauta ƙasa da miliyan 2 ba. Aƙalla ya ba mu miliyan 5. Yanzu miliyan 1 mallon nawa na ci a miliyan 1 na ba 'yan ganin ido. Me kuma zan yi alherinsa? Ya ni me na ɗauka alherin nawa zan miki kuma? To ba matsala, Allah ya amfana miliyan 1n. In ya so bayan sati guda ko ni kaɗai ne na sake kewayowa in zo in ga jikin nata.
Kaga in dai zaka ba da kuɗin nan ka raba ka ba na, saboda ka san dai ɗan Juma ba hankali gare shi ba.
Amma wai mene ne yasa abubuwa suke ta faruwa da ni irin haka ne kam?
Yallaɓai, babu wanda zai iya amsa ma wannan tambayar sai Allah. Shi kuma Allah wahidul ƙaharu ne, ba a yi masa ƙorafi. Ko ba haka ba ne ɗan malam?
Wannan haka ne ƙwarai da gaske. Ita dama rayuwa cike take da ƙalubale, yallaɓai. Wani yana can yana kwance lafiya ce ya rasa. Wani yana da dukiya amma ba za ta yi masa amfani ba. Wani na nan ido ne ba shi da shi. Wani yana nan ƙafafu ne ba da shi. Wani yana nan yana cikin damuwa, loman tuwo da za a bashi ya sa a bakinsa shi ne kaɗai abin da yake buƙata a rayuwarsa. Amma hakan ba zai samu ba. To ita haka rayuwa take, tana cike ne da ƙalubale kala-kala. Duk da haka sai ka gode wa Allah ka ce alhamdulillahi, domin idan ka duba na ƙasa da kai za ka ga kai ma kafi wani.
Amma Faruk, me ya kamata in yi ne?
Ranka ya daɗe, ni dai wallahi ba wata shawara ta bijiro zuciyata, ranka ya daɗe. Gaskiya.
Zubairu fa?
Allah ka mana mafita.
Nura, me za ka yi cewa akan wannan?
Mafita mu riƙe addu'a, mu nace da addu'a. Allah ya mana alƙawarin cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Ba dan halina ba, ba dan ni baki min alfarma, ki zan magatan marai.
Maryam is okay. Amma Umma jikin da sai a hankali, kuma kamar bata haƙura ba. Don idan na je kusa da ita kamar ba ta son ganina. Shi yasa na bar ta da su Dr. Fadil da sauran doctors ɗin su kula da ita.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam Kabiru ne.
Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki.
Kawu, dan Allah ka tashi mu tafi. Saboda an riga da an yi biki, kada mu yi missing ɗin flight ɗin nan.
Me kuma musun fulawa? Kaga ni ba inda za ni, ina nan.
Haba ɗan Juma, wai kai me yasa kake da taurin kai ne? Yanzu saboda Allah ko dan irin mutuncin da yaron nan yake mana da irin kyautata da yake mana, bai kamata ba a ce ka sani ka yi mishi yanda yake so?
Ke yaya, ke yaya, akan wannan gabar komai ma sai in iya yi. Wancan daban, ni fa yanzu zaman da nake zaman ƴata nake yi.
Eh?
Ba inda zan motsa sai na ga ta dawo gida ta zauna daram. In ya so in zan tafi na tafi, amma ba zan tafi ba in bar abu yana reto, ba dan iska ba ne ni.
Kin gogo, gogo, mu je ke in kai ki, in ya so idan shi alhajin ya zo, zan gaya masa shi ya ƙi tafiya.
Na'am.
Allah ya maka albarka. Kaga kana gaya masa haka zai tabbatar da cewar na fi kowa damuwa da su. Wallahi kuwa.
Ubangiji Allah ya shirye ka ɗan Juma.
Amin.
Wallahi tallahi ka dai kai ka dai shiga uku wallahi.
Amin ya Allah.
Mutum yana tsufa amma bai san yana tsufa ba.
Tun da na zo duniya baki taɓa min addu'a da na ji daɗi ba irin yau. Tun da ke kin kwashe kayanki, kin kwashe makamanki. Kin sadu da ko? Shi yasa aka ce kar ka haɗa kai da mace a yaƙi.
Hmm?
Lallai ne, mu tafi abin mu. Allah ya shirye ka.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa kenan. Gaba ɗaya na zama confused. Na rasa gane me ya kamata in yi. Duk wani abu da na yi tunanin shi ya kamata, sai in ji a ina, sai in ji zuciyata kamar za ta fashe. Hasali ma sai in ji kamar zai yi sanadiyar mutuwata.
Babu wata jaraba da za ta same ka, Mai Nasara, ta yi sanadin mutuwarka, sai dai in ta ajali ce, saboda ka fuskanci jarabawa da yawa a baya wacce tafi wannan, ga ka a raye.
Haka ne, haka ne. To amma malam, me ya kamata in yi ne kam?
Abin yi, kana son a baka shawara ta gaskiya?
Eh, amma dai wacce ba za ta cutar da zuciyata ba.
Mai Nasara, har in zamanka da Maryam zai cutar da mahaifiyarta ko ya sanadiyar rasuwarta, to ya zama wajibi ka rabu da ita. Wannan haka yake ko a cikin shari'a.
To amma malam, idan muka yi hakan, to ni kuma ni da Maryam yaya tamu rayuwar za ta kasance?
Babu abin da zai same ku idan ma akwai. A yanzu dai wadda za a ceci ranta ita ce mahaifiyarta. Dole ka saki Maryam, ko da saki ɗaya ne, don hankalin mahaifiyarta ya kwanta. In rabo ita ce mafi a'ala, sai ku rabin kawai ka bar mu Allah. Shi ya san dalilin faruwar haka.
Yanzu in rabu da Maryam kenan?
Eh, da wuri ma kuwa, a yau ko a yanzu.
Kai, malam, ka san irin wahalar da na sha kuwa wajen samun mace irin Maryam?
Ko ban sani ba, Mai Nasara, na san akwai irinsu da yawa. A yanzu ma kana da wata wadda ke da hali irin nata. Ai mantanka biyu ne, ko ka manta, Mai Nasara?
Wallahi malam, babu mace irin Maryam duk duniya. Babu.
Ni na sani akwai ma waɗanda suka fita hali mai kyau da kuma guje ma duniya.
Yanzu malam, kai ne kake bani shawara a rabu da Maryam kenan?
Eh, amma har sai in ka amince ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sis, ki ɗan sha.
Wallahi ban jin shi.
Yi haƙuri.
Thank you. Alaikum salam.
Ya tafi ne?
Ya tafi. Yaya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Jikin umman fa?
Umma alhamdulillah jiki da sauƙi. Dan ɗazu mun ga yatsanta ya fara reacting, so za ta miƙe ma ta samu lafiya ga baki ɗaya. Kawai dai za ta rage tunani ne da damuwa.
Za ta iya magana?
Sosai tana magana.
Maryam, ina so zan je ga umma.
Sai ka dawo. Sister, me kike ganin zai je gaya wa Umma?
Honestly, I don't know.
Ban sani ba, amma jikina yana gaya min kamar wani babban abu na shirin faruwa.
Umma,
Na'am Alamin.
ya jikin dai?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sauƙi.
Allah ya baki lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Umma,
Na'am.
ina so zan yi abin da kike so in yi.
Abin da nake so ka yi, kana nufin za ka saki Maryam?
Insha Allah. Saboda ina so in ga kin samu lafiya kuma in daina ganin ki a cikin baƙin ciki. Babu damuwa, zan yi.
Al'amin, na gode. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya ji ƙan iyayenka da zuri'a. Na gode.
Amin Umma. Amma ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki.
Wata alfarma ne Al'amin? Ka faɗe ta zan ma insha Allah.
Umma, ina so ki bar ni ni da kaina in zaɓa wa Maryam mijin da za ta.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Labari, labari, labari.
Na faɗa